على رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي تعالى عن غوث الأقواسي قلوب الأقداب فريد الدهري على الإطلاق هاتم الهتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفاري وملاذي وأديبي إلى الله شيخ إبراهيم مسدد جعلنا الله من أهل السداد. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم حلقت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتعد في بنظرة تأتي لنا بزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله ولا عبد الله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna zama na 133 a cikin Rimahu talifin Shehu Umar Futi ta game da Allah bi fadlihi wa rahmatihi wa anfa'ana Allah bihi wa bi ulumihi wa bi taqawahu wa min muhabbatihi. Wannan littafin shi daga Najeriya ya fara rubuta shi. Daga Najeriya ya fara rubuta littafin a Sokoto ya fara rubuta littafin shine an ce to garin Hausawa dai Sokoto. Kuma bayan rasuwan Shehu Usman Dan Fodiyo, Muhammad Bello ya ƙarasa littafin domin sai da ya koma Futa Jalo tukuna ya ƙarasa littafin. Alhamdulillah ya zuba ulumu ƙwarai, ya zuba ulumu dan ya ce a cikin rayuwarsa ya yi shekara, ya ce shekara 70 zai yi. Ya faɗa kafin Allah ya karɓi ransa. Duk ya ba da tun yana da shekara 8 ya haddace Alƙur'ani. Tun yana da shekara 3, yana da shekara 3 aka sa shi makaranta. Ya yi abubuwa na al'ajabi matuƙa, amma kamar yadda aka same shi ta wajen mahaifinsa, kamar yanayin tsarin yadda Shehu Usman ya sami Muhammad Bello. Dan ashe a bana'il ammi ne, duk 'ya'yan 'yan uwan uba ne, 'yan uwa ne da Shehu Usman ɗan Fodi da Umar Futi. Duk 'yan uwa ne wajen li'ami. Wato abun wani iri, kuma sun fada ba dan Allah ya sa, ba dan Allah ya sa Shehu Usman ɗan Fodi da shi ba, yanda domin daulansa, daular da Shehu Umar Futi ya haɗa ya fi daular Shehu Usman ɗan Fodiyo faɗi, domin shi daularsa har Kamaru sai da ta shiga ƙwarai da gaske. Ta shiga Kamaru sosai.
Shi kuma nan ɓangaren Nijar ne. Sai amma daular Shehu Usman ce ba dan su ba, to da Najeriya kusan gaba ɗaya da Kiristanci ta mata mamaya. Ba dan wannan dauloli guda biyu ba, da daular Shehu Usman ɗan Fodiyo, daular Shehu Umar Futi, ba dan su ba, to da Kiristanci ta yi mamaya a ƙasan gabaki ɗaya. Gaba ɗaya ta shigar da Najeriya da ko'ina. To wayannan daula guda biyu ne, kuma daular Ƙadiriya ce, daular Tijjaniya. Shi yasa in mutum bai san tarihi ba, to zai sha wahala cikin neman sanin abubuwa. To yanzu wa'innan ne ake ganin cewa ba mutanen kirki ba. Sai ka nemi mutanen kirkin ka rasa. Da addinin da aka haifa. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Fahim kulta, idan ka ce, ƙala sallallahu alaihi wasallam akan maganar ru'ya na manzo Allah. Mara'ani fil manami faqad ra'ani fa inna shaytana la yatamassadu bi. To irin wa'annan hadisan yana cewa ma baqiya ba'di illa al mubashshirati, babu abin da ya saura bayana sai dai al mubashirat. Kaga lahumul bushra fi hayati dunya, lahumul bushra fi hayati dunya, kaga bushara nan fi hayati dunya ne ba wa fil akhirati ba. Na bushran wannan wanda Ubangiji yake magana na alqur'ani, la khawfun alaihim wa la hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun lahum bushra fi hayati dunya. A lahira shi wannan kaga bushran fi hayati dunya wa fil akhirati ne, amma abin da ake magana fi hayati dunya inda ru'yata rasulullahi ne, bisharan akan ganin manzo Allah ne. Amma duniya da lahira ana kallon mumini, ana mumini yana ganin annabi, sali yana ganin annabi, fajiri yana ganin annabi, kafiri yana ganin annabi, banasari yana ganin annabi, kowa da kowa yana ganin annabi mai a lahira. To kaga bisharan ya yi tahassusi da nan na ganin annabi, shine mara ani fil manami fasayrani fil yaqazati, fasayrani fil yaqazati. To kaga sayyarani, kaga ai lahum la bushra sayyarani ne. To ma baqiya badi illal mubashshirati, babu abin da ya saura bayana illal mubashshirati bayana ba da zihabi rasulullahi kenan ko illal mubashshirati, sai mubashirai wato bushara shine ya ce arruya salihatu, shine ru'ya mai kyau. Yara har rajulu, mutum ya gani da kansa, autura lahu, ko a gani masa. Yara har rajulu salih autura lahu, ko shi da kansa mutumin ya ga mafarkin, ko a gani ma a gano masa mafarkin. Wa min hadisin, yana daga cikin hadisi, ru'yal mu'minu, ru'ya ta wajen mumini, kalaman yukallimu bihil abdu rabbahu fil manami, magana ce wanda bawa yake magana da ubangijinsa a cikin bacci. Ka gani, magana ce wanda Ubangiji ke magana da bawansa, ko bawa yake magana da ubangijinsa Fil manami, a cikin bacci. Shi ruya, abin da kake ruyan asalinka kenan, shine asalinka, abin da ake kira mutum. To mutum shine abin da ba a ganin shi sai tare da jismu. Yanzu ranka a haka, kai ne za ka je ka kwanta, to ran yana fita. Idan ya fita, to shi za ka gan shi tsayinku iri ɗaya, kamanninku ɗaya, ba wani bambanci, iya girmanka iya girmansa, haka ruhin yake fita. Iya girmanka iya girmansa, haka yake fita kaman inuwa a jikin mutum. To haka ruhi yake, kaman inuwa a jikin mutum. To in ya fita, to akwai a cikin cikin mutum, akwai igiyar da take ɗaure da shi a jikin mutum, tana yawo ko ina za ta tafi, igiyar tana warware. To amma in ta tafi, za ta iya dawowa a lokacin ta ga dama ko a lokacin da ake son ta dawo. Shine da ka in manzo Allah ya tashi zai kwanta, sai ce: bismillahi wa ba'atu jambi ilaika wa bika arfa'atuhu iza amsaktaha farhamha. Idan na kwanta din, in ka riƙe ta, to ka mata rahama. Wai iza arsalta, in ka dawo da ita jikina, fa hafasa, ka kiyaye ta, kama ta hafazu bihi ibadaka salihin, kaman da bayan ka salihai suke Allah kake kiyaye su. To wannan irsalin, idan ruhinka ya fita, to shine zai yawo fi alamul malakuti as-samawati wal ardi, dan ruhi ne. Ai in kana bacci, idan ƙofanka yana kulle, yana fita ko kuma yana baya fita a matsayin an kulle shi, yana fita yayi yawo duk inda zai tafi, ba sai an buɗe mar ƙofa ba. Amma gangan jiki fa, saboda kasibun ƙasa ne, shi ba zai yi ba sai an buɗe ƙofa ya fita. Shi ko da yake ruhi ne, to wannan ruhin shine asalu. Wannan ruhin shine asalu. Shine a nan ne za ka gane lamma sawaituhu wa nafahatuhu min ruhi, lokacin da aka gina Annabi Adamu, sawaituhu, aka daidaita shi, wa nafahatuhu min ruhi, muka hura masa, muka tura masa daga cikin ranmu. To wannan ruhin shine sayyidina Rasulullahi. Wannan ruhin shine sayyidina Rasulullahi. Shine sufaye suke cewa wa in kuntu Ibnu Adama suratan, idan ni na kasance surata ta Annabi Adamu, falifi ma'anan shahidan bi abuwati, to ni kuma akwai shaida a jikinsa, ni ne babansa. Akwai shaida a jikin Annabi Adamu, ni ne babansa. To waye baban? To wannan ruhin ake nufi. Shi yasa manzon Allah sunan shi abun ruhi, shi kuma Annabi Adamu Abul ajasadi, shine uba na jiki, amma manzo Allah shine abun ruhi. Wannan shine Sufaye suke haɗa magana ana kuma abu biyu ne baka isa ka raba ba. Kaga nafahatuhu min ruhi, to kullu ruhi, duk wani ruhi kaf gabaki ɗaya daga cikin sayyidina Rasulullahi. Duk wani ruhi daga jikin manzo Allah ne. Eh, kowanne ne daga manzo Allah ne. To a nan abin da za ka gane, idan ruhi ya fita ya tafi yawo, idan an haɗa shi, shi ruhin, idan an haɗa shi da hankali, in sun tafi da hankali, duk abin da suka ɗauko hotonsa, in suka dawo ba za su mance ba. Amma idan ruhi shi kaɗai ya fita ba sahibinsa, shi ne hankali, to duk mafarkin da ka gani ba za ka iya ganewa ba. Za ka je ka yi mafarkin, amma kuma ruhin zai dawo, amma kuma ba natija. Sai dai ka dinga ganin ka yi mafarki, amma yaya abin yake duk a tsintsinke haka da aka ga mafarkin. To haka, to ashe shi ru'yan gaba ɗayansa magana ce da bawa yake da Ubangijinsa. An gane? Magana ne wanda bawa yake yi da Ubangijinsa. Shi ne cikin hadisi, ru'yal mumin kalaman yukallim bihi abdu rabbahu fil manami. Bawa yana magana da Ubangijinsa cikin bacci. Wa awwalu ma budi'a bihi sallallahu alaihi wasallama, farkon abin da manzo Allah ya fara da shi, annahu kana yarar ru'ya, yana ganin ru'ya. Eh? Fataji'u misl falaqi subhi, sai ta zo kamar yankin asuba, haske ya abin da zai gani a ru'ya sai ga abin kuma a fili. Wal amalu bin niyyati, shi kuma inamal amalu bin niyyati, inta yadda magana take kina. Wa qala Sha'rani, Imam Sha'rani ya faɗa cikin Bahar al-Mawrud, yana ce ukhiza alaina al-ahdu, an karɓa mana alƙawari, iza jatna bushra na rasulillah, idan bushara ta zo mana daga manzala, aw min ahadin min as-salihil mu'minina, ko daga ɗaya daga cikin salihan muminai, aw anna akhuzaha, mu karɓe ta, mimman ja'at bihi bit tasdiqi wal qabuli, duk abin ta zo da shi da gaskatawa da karɓa, wala narudduha, kar mu mai da maganan mu ce ba mu da ba, habaman li anfusina, rusa kai ne, kama ya fa'alu ba'dhum, kamar yadda wasu suke tafiyar da irin tsarin su, zahiban ila annahu la yastahiqu misl zalika, suna tafiya cewa hakan bai cancanta ba. Wa ma abin da ya cancanta yustahaqu tahwifu bin nari, ka ji ka ya cancanta mutum in aka tsoratar da kai da wuta, to wannan ka tsoratar da shi kawai, wa nahwiha da makamanci. Hatta annahu qala, har wani ya ce liman qala lahu, da aka ce masa ra'aituka ya sayyidi, ya shugabana, na ganka fil jannati, a cikin aljanna, amma ra'ala iblisu ahadan yusahhiru bihi gairi wa gairaka, ya ce amma ra'al iblisa, baka ga iblis ba ne, amma ra'al iblisa ahadan ba, amma ra'a iblisa ahadan yusahhiru bihi gairi wa gairaka, baka ga iblis yana yin ba wasu ba, ko da kai ko da ni. Ƙala ya ce wa hazal lazi qulna, abin da muka faɗa a wula shine mafi cancanta mimma fa'alahu haza, da abin da wannan ya aikata. Li'anna kaunana, domin kasancewarmu la nastahiqu dukhul aljannati tahsuban, ba mu cancanci shiga aljanna ba saboda asbanci. Alhasilu, abin da yake yiwa, faiza basharana, idan kai mana bishara bi anna Allah ta'ala, Allah qad gafara lana, ya gafarta mana, aw annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama, ko manzo Allah shafi fina, manzo Allah ya ce mai ceto ne a cikin mu. Akhazna zalika min babil fadli wal minnati, za mu ɗauki wannan daga cikin babi ne na fadala da minna, kyauta. Wahal afu wallahi ta'ala, to afuwan nan na Allah, wa shafa'ati sayyidil mursalina, ceton nan na shugaban mursalai alaihi salatu wassalam, tsira na minci tabbata, illa lil muznibina, sai ga masu zunubi ne. Summa la ya khalu zalika shahas, sannan ba wanda ya kuɓuta, allazi arsalallahu, allazi ursila lahu nabiyya sallallahu alaihi wasallama, annabi aka turo masa annabi, annahu shafi'an fihi salihan aw fasikan, cewa manzala mai yin ceto ne cikinsa, ko salihi ko fasiki. Fal'allahu, zai yi ya hasulu lahu zalika riqatul qalbi, zai yi ya samu riƙa na zuciya, fa ya tubu, ya tuba, wa yatanassalu ma'an, ko wa yatasilu ne, wa yatasilu ne, wa yatasilu, ya sadu, mimma kana fihi min al-ma'asi, da abin da zai kasance cikin daga sabo, siyasatan sawiyatan, wato siyasa madaidaiciya, nabuwiyatin, ko na annabta, siyasatu nabawiyati, siyasa na annabta. Kala ya ce, wala Allah, ina nufi maradal bushra, wanda ya mayar da bushara, iza ja'athu jinhun, idan wani ɓangare ya zo masa, ila khawfin rukuni ilaiha, zuwa ga tsoron karkata zuwa gare ta, kama alaihi ɗa'ifatun min al-ibadi, kamar yadda ɗa'ifa daga cikin bayi yake, allazina lan tun kashaf hajabuhum, wanda ba a yaye musu hijabi ba. Amal arifu, shi masanin Allah, fala rukunan lahu, babu abin da zai karkata ila shay'in, zuwa wani abu dunan lahi, ba Allah ciki. Arifi kenan. Wa kullu shay'in, duk wani abu, jarhu duniyan ukhra, duniya ta zo masa, lahira ma ta zo masa, barazaha ma ta zo, akhazahu anillahi ta'ala, zai ga duk daga Allah ne suka zo masa. Fil hadisul qudsi, saboda a cikin hadisul qudsi ya ce, ana inda zanna abdi bi falyanzur bi khairan, ina wajen da duk bawa na yake, falyazunnu bi khairan, shi kuma bawa yayi zato na zan zo masa ta ko ina da alkhairi. Kaga duniyan aw ukhra, ko lahiran, ko ma menene, to haka da ka ga Allah. Waƙala ya ce, wa ƙada haka annal jinna, shi aljani ƙada haliyat li Sulaiman bin Dawud arda min azabi, ya wofantar ko ya yi wa Annabi Sulaiman ɗan Dauda ƙasa gini na zinari, wa hasba wa addurar, tsakwannin ciki, durar wal yawaqitu, da lulu da marjan, da lulu da marjan ya gina wa Annabi Sulaiman. Wana zalika, da makamancin wannan, littaftinahu biha, don ya fitini Annabi Sulaimanu da ita.
Ko an ibadati rabbihi, don ya shagalantar da Annabi Sulaimanu wajen ibada ga Ubangiji. Falama rafa'a basaruhu alaiha, lokacin da Annabi Sulaimanu ya daga kansa ya kalla abun da ke ciki, ko? Zanna zalika min rabbihi, sai zaton wannan daga Ubangijinsa ne, ka gani, wato zannu wannan ana inda zanna abdi bi na wajen da bawa na yake zaton ina gurin. Eh, falle zannu bi hairan, amma mun zaton alhairi. Shi gashi an yi man ne dan a majarabawa sai bai fada cikin jarabawa sai ga ya Allah zai yi yin haka, to Allah ne ya masa. Ka gani? Eh, Allah zai iya yin haka. Tunda Allah zai iya, to ka falyazannu bi hairan a ko'ina. Eh, duk wani abin da ya faru, to kai zato wa Allah na alhairi, to shikenan. Za ka ga za ci jarabawa kuma. Shikenan. Zanna zalika min rabbi azza wa jalla, sai zaton wannan ai daga ubangijinsa ne. Wa harra lahu sajidan, sai faɗi ya sujudi. Ka gani? Kaga ai an rusa. Maimakon fahari sai godiya. Eh, kaga ga kuma wanda suka mar san mar ne din ya faɗa cikin imtihani. Ya kai sai ce a'a, to ai Allah zai haka kawai, sai zanna bihi hara, sai zaton alheri da Ubangiji, Allah ne mai wannan shine ma'anan arifi. Eh, shine arifi, shine can ya ce amma al-arif fala rukuna lahu ila shay'in duna Allah, baya karkata zuwa wani abu ba Allah. Kowane abu zai ga Allah, ko da kai baka ga Allah a cikin abun ba, to shi zai ga Allah cikin abu. Shine suke cewa wa minhum man yara Allah qabla kulli shay'in, wa minhum man yara Allah ba'da kulli shay'in, wa minhum man yara Allah fi kulli shay'in. Daga cikin arifai akwai wanda yake ganin Allah kafin abun, akwai wanda yake ganin Allah cikin abun, akwai wanda yake ganin Allah bayan abun. Kaga arif kenan. To duk in ko kaga Allah ciki ko ma menene, to za ka ga ka ci jaraba insha Allah. Allah ka samu daga cikin arifai. Na'am. Ya Rabbi. Fa asbata Allah ta'ala ardan, sai Allah ya tabbatar da wannan ƙasan ya raha basarahu, yana kallanta da idansa, ila an mata, har ya koma ga Allah, mujazatan lahu, amma sakamako da haka ala husni zannihi bi rabbihi, saboda husni zannihi bi rabbihi, yayi kyakkyawan zato ubangijinsa. Eh, azza wa jalla. Wa akhazahu zalika anhu dunal jinni. Ka gani me ya kama shi dunal jinni, ko ma bayan aljannan yadda suka yi sun faɗi kenan. Falam zalika, ka san wannan ya akhi, ya kai dan uwana, wa iyyaka, na hane ka, wa tawqufi fi qabulil bushra, ka tsaya baka karɓi bushara ba wanda ta zo maka an ahadin, daga ɗaya daga cikin wani wanda ya zo da shi, karkaca kai fa baka yadda da wannan ba, ka kore, kar ka yi haka, kar ka yi haka. Wala mujadalati, kar ka yi mujadala fi sihhatin ru'ya, cikin ingancin ru'ya. Farubbama uqibta, zai iya yiwa ai maka uquba da wannan ru'yan ya akhi, ya kai dan uwana, fin naziri zalika, da kishiyan wannan, bil hirmani, Dan a hana ka litakazibika, saboda ƙaryatawanka. Idan aka zo maka da abu na bishara na alkhairi, in ka ce baka yadda ba a sufanci, duk abin da ka gan shi ka ce baka yadda abun ba, to kai musun matsayin da Allah ya ba wa wani, kai musu ka ce baka yadda ba, kai baka yadda da wannan abun ba, to kai kuma ba za ka hau abun ba. An haramta maka kenan. Eh, sai dai a canza maka irin abun, amma ba za a baka wannan abin da aka. Saboda haka jidali ma da rashin yarda, wani yau mai zil mukazzibina nan yana da nisa ba, amma almusaddiqina, mai gaskata abu ya fi zaman lafiya. Mai gaskata abu ya fi zaman lafiya da mai ƙaryatawa. Mai ƙaryatawa ya fi shiga bala'i. Allah ya kiyaye. Wallahu bi kulli shay'in alim. Allah yana sane da komai. Inta kalamu Sharani, kalamu maganar Sharani ya gama, Allah ya masa rahama. Wa fassun maƙami, wannan shine fassul maƙami. Fashaddida ka alaihi, ka tsanantar da hannayenka a kansa, fa yana nafisun, yana da tsada ƙwarai ka lura. Waƙala ya faɗa fi kashfil jabi, ya faɗa cikin kashfil jabi, warran ala wajhin ko as'ilatul janni. Ran shi kuma ya zo ne akan fuska na tambayan aljani. Wasaluni, sun tambaye ni an ru'yar sadiqati, ga ru'ya na gaskiya, hal hiya min aqsamil wahayi, yana cikin rabe-rabe ne na wahayi, kama balagna an ulama'ina, kamar yadda muka samu labari daga malamanmu. Fajabtum, sai na amsa musu, na'am, e, hiya min aqsamil wahayi, shi yana daga cikin rabe-rabe na wahayi. Fa ya Allahu ta'ala anna'imu, sai Allah ya yi itla'i ga mai bacci, alama jahilahu, akan abin da ya jahilta, min ma'arifatillahi ta'ala, abin da bai sani ba a wajen Allah, wasu kun ya samu sukuni file kazati a filinsa. Wale haza, saboda haka kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah, idza asbaha yasalu ashabahu, idan yayi sallan asuba sai tambaye sahabansa, har ra'a ahadun minkum ru'ya hazi laila? Sai tambaye sahabai, shin wani daga cikin ku ya ga mafarki a yau, a wannan daren? Eh, manzo Allah ne yake tambaya bayan sallan asuba, har ra'a ahadun minkum ru'ya laila, shin wani daga cikin ku ya ga mafarki a yau da daddare? In ya tambaye su, to mai fada wanda ya gani sai ce, wa zalika li'anna asar nubuwati, wannan athar ne na annabta, fi jumlati, a cikin jumla. Fakana yuhibbu an yashhada fi ummati, manzo Allah yana son ya sanar cikin al'ummansa, ya ganar da su ru'iyar saliha fa ga abin da take bayarwa. Ko wannan spigat min aljahili bi haza, amma mutane sun jahilci wannan sosai. Eh, na martabar lati kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ya tani biha, mutum ya bai lura da abubuwan da yake faruwa a cikin wannan abin da yake faruwa, ba su lura da shi ba. Wa yas'alu anha kullu yawmin, manzo Allah yana tambaya a kowane rana. Wa aksaran nas, mafi yawan mutane, yastahzi'u birra'i, yana suna ba wanda yi mafarkin.
Suna yin ba wanda ya mafarkin iza ra'ahu, in ya gani ya tamidu ala ru'ya sadiqati, zai dogara akan ruya na gaske, allati hiya juz'un min sittatin wa arba'ina juz'an min an-nubuwati, wanda yanki ɗaya ne daga cikin kashi na 46 na daga annabta. Wazalika wannan annal muddata wahayi, muddan wahayinsa ala lisani Jibril alayhi salam, akan harshen Jibril ne, kanat salasa wa ishirina sanatan, ta sauka akan harshensa shekara 23. Wa kana wahayu, wahayi yanzu alaihi fil manami, yana sauka, wahayi ya sauka ma annabi Muhammadu wata shida. Wata shida yana karɓan wahayi tukuna a cikin mafarki, a ru'uya. Eh eh wa kana alwahyi yanzilu alayhi fil manami qabla zalika sittata ashhurin, wata shida yana karɓan wahayi na mafarki kafin, kaga juz'a min sittatin wa arba'ina min an-nubuwati. To yanzu wannan me yake tabbatarwa? Mafarki na salihi gaskiya ne. Eh, to mafarkin salihi gaskiya ne. Ashe ganin manzon Allah salihi gaskiya ne. Eh, haka ne. Saboda haka shi kuma mafarkin nan magana ne wanda bawa yake wa ubangijinsa, suke magana da ubangijinsa cikin bacci. Abu ne ai wanda aka buɗa na ilimin manamat. Eh, dan akwai littattafan da ake maganganu akan su, akan abin da ya shafi ɓangaren bacci, yanda da abin da ya shafi ruhu. Kaga akwai a ruhu na Ibn Qayyim al-Jauzi, sannan akwai na Imam al-Qurtubi, akwai kuma al-Manamat, akwai su wanda in ka karanta za ka gane abubuwa da yawa wanda mutane suka jinkirtar da su, suna ganin ba komai ba ne, kuma hadisin annabi guda ɗaya ya isa. To kuma aksari yawanci ma ba kowa ne ya san cewa manzala ya yi wata shida yana karɓar mafarki ba. Wata shida mafarki ne yake yi tukunna kafin annabta ya fara zuwa. An yadda kuma wannan ne ya sa manzala ya buɗa yake tambayan mutane duk bayan sallah ce, waye ga mafarki yau? Mai masa fasara. Waye ga, kowa ya yi bayani. A tambaya a cikin sahabai, Abubakar mai ka fahimta, kai mai ka fahimta, mai ka fahimta. Duk wannan majmulu ma'alimin nas ne awul umma, na sanar da al'umman mazala yadda kaifiyan wasu abubuwa suke gudana. To idan mutum ya zubar ya ce bai yarda ba, to wanda kuma suke da shi daga cikin iliman suka ce sun yarda, sai me ya faru? Sai a ce ba sunna ba ne na annabi, sunna ce ta manzo Allah. Fasaha ila salasa wa ishirina sanat tajiduha juz'an. Fansaba sai aka nasabta ta zuwa ga shekara 23 kawai aka ce. Ka gane? Shekara 23 aka ce manzon Allah wahayi na saukan masa, ba ware wata shida a ciki ba. Eh, sai aka haɗa, ashe juz'un min nubuwati ne. Juz'i ne na wahayi kenan. Shi yasa ka same ta min 46 juza na annabta.
Walau anna zamana risalati, da zamanin risalarsa kan salasina sanatan, da ya zamo wata shekara 30 ne, laƙala juza min sittina, da ya zama juz'i daga 60. Falmurad bil hadisin nabawiyya, wata abin da ake nufi da hadisin manzala, la mutlaqan nubuwati, ba mutlaqin annabta ba ne, fi haƙi gairihi, wajen wani. Fafamu, ku fahimci wannan. Zalika ayyuhal jan, ya ku shedanu, fa innahu nafisun, wannan abu ne mai amfani ƙwarai. Wa qad anshadu fi ru'yas sadiqa, an yi inshadi cikin ru'yas sadiqa, bi sidqi nasdaqu ru'yas salihina wa man bi sahibi daddin lan nusaddiq lahu ru'ya. Bi sidqin, da gaskiya ne, nasdaqu ru'yas salihina, muke gaskata ru'yas salihina, wa man bi sahibi daddi, wanda ya sahibanci kishiyanta, lan tusaddiq lahu ru'ya, ba za a gaskata masa ru'yansa ba. Ba kaga makareci kenan. Ashidqu bil udwatin uswa manazilahu, shi gaskiya dama fi udwatil uswa yana kan sama, wato tafiya mai nisa ne na manzilinsa. Wa hazihi didduhu bil adawati dunya, wannan kuma kishiyansa ne ta uduwa a duniyance. Hiyan nubuwati shine annabta, illa annaha, sai dai ita kasurat anin nusukhi, an takaita ta ga barin nusukhu shar'i, wa hiya rutubatul uliya, tana cikin matsayi al'uliya madaukaka. Inni ra'aytu sifan lil huda intasabtu, na ga sifan lil huda, takobi na shiriya, intasabtu, wanda na kafar, wa fi yamini, a gefe na dama, saifin lil huda duniya, akwai kuma takobi na shiryan duniya. Ba ma taraktu laha ainan wala atharan, ban bar mata ainan ƙwayan ido ba ko wani gurbi, bizalika saifi, da wannan takobi, fil ukhra, a lahira, wa fi duniya, da duniya. Intaha, ya cika. Wa fi shayitu sima'i, wajen kwadantarwan ji, yani wa min al'adabi, yana daga ladabi, allazi yajtama fil muttasifi, wanda ake tara shi cikin almuttasifi hisalul hairi, wanda ake siffantawa wajen hisalul hairi, ɗabi'a na alhairi, alfiraru, mutum ya gudu, min tahawuni, daga walakanci, bima yara fil manami, da abin da ke gani cikin bacci, min al-itibarat, na daga cikin itibar. Wa fi sharhi kashfil qina, li'anna tahawuna bidhalika, domin walakanta wannan, min al-jahli, yana daga cikin jahilci. Wa qad amila sahaba, sahabbai sun yi aiki, wa tabi'una, tabi'ai, bima ra'auhu, da abin da suka gani, fi manamihin, cikin baccinsu, min al-itibarat, na daga itibari, kama huwa mashhuru, kamar yadda yake cikin mashahuri, fi kitab hadisi, cikin littafin hadisi. Wala ma qassa Abdullahi bin Umar ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzala sayyidina Abdullahi bin Umar yayi kissa, ya fadawa manzon Allah, ya annahu ra'a fi manamihi annahu waqafa ala shafir jahannama. Manzala Abdullahi bin Umar ya ce wa manzala, na ganni akan tozon wuta a gefen jahannam, wa huwa haifun, ina tsoro an ya qau lahu fihi, kar a jefa ni ciki. Sai maza Allah ce, ni'mar rajul Abdullahi, ma dalla da mutum kaman Abdullahi bin Umar, law kana yaqumu min al-layl, ina ma yana qiyamul layli. Da wannan tsayawansa rashin qiyamul layli ne ya gan shi kamar zai fada jahannama.
A gefen wutan jahannama. Fa ma tarka Abdullahi ba da qiyamul laili hatta mata, bai bar qiyamul laili ba har ya koma ga Allah. Kaga wannan shine yawan tambayan, waye ga wani mafarki ya fada, waye ga wani mafarki ya fada. Qultu, ya ce wa ru'ya lati istahdaraha, wannan mafarkin da aka kawo, anna Abdullahi bin Umara qassa hazi ru'ya, ya yi karanta wannan mafarkin li ukhtihi, ga yar uwarsa Ummul mu'minina, mahaifiyar matar sayyidina Rasulullahi Ummul mu'minina Hafsa bint Umar bin al-Khattab, tunda ai iyayensu ɗaya, Hafsatu da sayyidina Abdullahi adu iyayen sayyidina Umaru ne. Wa Hafsatu allati qassa hali Rasulullah, ita sayyidatuna Hafsa ita ce ta karanta wannan ru'yan wa manzala. Wa qala laha sallallahu alaihi wasallam, sai manzala ya ce ni'mal abdu Abdullahi, ma dalla da wannan bawa shine Abdullahi bin Umara. Alhadis. Summa qala fi kashfil qina wa min kalami Sayyidi Ali al-Khawas, yana daga cikin maganan Sayyidi Ali al-Khawas, la yatasahalu bima arahu fil manami illa jahilin. Ba kowa ne in ya ga abu a cikin mafarki ya ɗauki abun ba komai ba sai jahili. Ya kamata ka tambayi ma abota ilimin sai su faɗa maka ga dalili. Jahili ne yake wasa da duk abin da ya gani a mafarki. Lanna jami'a ma yarahu mu'mini, duk abin da mu'mini yake gani min wahayin lahi ta'ala ala lisan malakil ilhami, yana daga cikin mala'iku, mala'ika ne yake ma salihi ilhama, shine wahayi ne ilhami daga harshen mala'iku. Wazalika wannan lama ajaza an tamulil abal wahayi, saboda ba zai iya ɗaukan nauyin wahayi file ƙazati a cikin a fili ba, shi yasa a kwance yake, saboda a fili ba zai iya ɗauka. Wa asma'ihi min al malak, ba zai ji ma maganan mala'ikan ba balle ya gane. An at ko atahu fin nawmi, sai zo masa a cikin bacci, alladhi huwa juz'un, shi yanki ne mushtariku wanda aka ishtiraki, da annal hukm al galib, domin hukunci mafi rinjaye fi a ciki li rauhaniyatan, na rauhani ne yake ɗauka, lal jismu, ba gangan jiki ba. Wa ma'lumun, sananne ne, annal arwaha, shi ruhi, min qismil mala'ikati, yana daga cikin yankin mala'iku ne. Ruhi ba yana daga cikin yanki ne na mala'ika. Wal malaku lahu quwwatun, shi kuma mala'ika yana da ƙarfi ala isma'il kalami, yana jin magana min alhaƙi daga Allah ta'ala maɗaukaki, bila wasiɗatin, ba sai da wasiɗa ba. Qala ta'ala, Ubangiji ya ce, wa ma kana li basharin, ka gani, ayyukallimu Allahu illa wahaya aw min wara'il hijabi. Wa ma kana li basharin, bai yiwu ga mutum basharu ba ko an yukallimu Allahu, Allah ya magana da shi, illa wahaya, sai dai wahayi, aw min wara'i hijabin, ko kuma a yi masa wara'i hijabin, kaga cikin bacci kenan, aw yursila rasulan, ko a tura masa manzo, ko yuhiya, a yi masa wahayi, bi iznihi, da izinin Allah, man ya sha, wanda ya so. Kaga wannan ƙarfin jikin mutum ba zai iya ɗaukan abal wahayi ba, ba zai iya ɗaukan maganan mala'ika ba, ba zai iya ɗaukan, sai an sassauta. Shi yasa za turo maka mala'ika ya zo ya tsare kai ya maka magana, amma a siffan mutane. Ba maganan na mala'ika sai ya gaya maka, ya ce to ni mala'ika ne aka turo ni zuwa gare ka. Ko ya yana faruwa cikin hadisai. Ce wannan makaho ne, wannan kuturu ne, wannan kuma asla'u ne. Ko duk mala'ika ne ya zo musu imtihani, amma ba san mala'ika ba ne sai daga baya. Sai wanda ya fita zai tafi ziyarar ɗan uwansa, yana tafiya, farasallahu lahu malakun, Allah ya saukar masa da mala'ika a fi janibi tariqi, a gefen hanya. Sai yana zuwa sai ya ce ina kake son zuwa? Yace zan je ziyarar ɗan uwana ne saboda zatin Allah.
Ya ce saboda Allah ba abin da zai kai ka sai saboda Allah. Ya ce to ni ba mutum ba ne, mala'ika ne aka turo ni. Kaga wara'il hijabi ne, saboda an mai da shi wani abu tukuna yi magana da kai irin wannan, bai ma magana a siffan mala'ika da mutum basharu ba. Ko an gane? Yawa. To haka Allah yake maka, sai turo maka mala'ika ya zo ya maka wahayi, ka ɗauki wahayin a cikin bacci. Maganan mala'ika ne yake maka, za ka ɗauki wannan amma a cikin bacci. A cikin bacci. Idan ka yi, in aka ɗauka a cikin baccin, to wannan ba zai cutar da kai ba, don za ka iya ɗauka, saboda rabinka. Kaga ai a farkon karatun mu ai mun yi magana, waye mutum? Ai mutum shine Annabi Adamu. To waye annabi? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine ruhu, shine ruhaniya. Shi yasa ai yas'alunaka anir ruhu, ya ce qul ruhu min amri rabbi. Kaga qul, ka gaya musu ruhu min amri rabbi wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. To min amri rabbi ɗin nan, ayin ka lura da maganar, shi yasa wala ma sawaitu wa nafatu min ruhi, wala ma sawaitu, domin lokacin da Allah ya Annabi Adamu, sai aka ce masa bayan an gina Annabi Adamu, ai bai da suna. Halatal insanu hinu min ad-dahr lam yaku shay'an maskura, ba shi da suna da za a mace shi, ba shi da suna, ba shi da suna saboda bai haɗu ba. Lam yaku shay'an mazkura, ba wani suna da za a kira shi da shi, saboda kawai ƙasa ne da ruwa aka gina, mai sunan shi babu. Amma falamma sawaituhu, da na halicce shi, wana fatuhu min ruhi, sai muka tura masa ran, muka tura masa ruhin. To kaga yas'alunaka anir ruhu, muna tambayar manzala waye ruhu, ya ce a ruhu min amri rabbi, min amri rabbi wa ma utitu min al-ilmi illa qalila, ban ba ku wani ilimi ba sai kaɗan. To ruhun shine wannan ruhaniyar, ita ce in aka cire ta, shi yasa suke ce ita ce nafsun rawaniya. Dama akwai rabon rai kashi huɗu ne a jikin ɗan adam. Akwai ma bainal farasi wa dami, akwai ruhun rawaniya, wanda in aka cire wannan ruhin sai a barka da wani ruhin a jikinka kuma. Eh, akwai ruhi ɗaya shi ake kira rawaniya. Shi yasa in aka zo kafin a fitar da kai daga cikin gida, wannan ruhin na manzala yana jikinka, yana jikinka, eh, yana jikinka. Shi yasa duk lokacin da aka zo aka yi magana akan za a yi maka wankan gawa, kana sane ruwan da ake ma wanka da shi ne tuntuni, ko kuma a canza, lokacin sanyi ne ya aka yi, in lokacin zafi ne ya aka yi, in aka cuɗa ka da ƙarfi za ka yi magana har ka fita daga gidanka, kana ganin komai ana ma magana. Wannan ruhu rawaniya yana tare da mutum har a kai ka kabarinka. Duk wanda suka bi ka sallah, duk kana kallon kowa, kana jin kowa, kana kallon kowa, har a je ya saka a cikin kabarinka, kana jin kowa, kana ganin kowa. To sai a dawo maka da ɗaya ruhin ya ƙarfafa, shine ma'ana la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Shine wallahu alam, abin haka yake tafiya. Allah ka gana da mu. Eh, to shikenan sai ce fafam min hazil aya, ka fahimci wannan ayan, annahu law rafa al hijabul bashariya, da za a daga ma hijabi na bashariya anil abdi akan bawa, la kallamahu Allah ta'ala. Ka gani bashariya, inda za a cire gangan jikin, to ai Allah zai yi magana da kai, saboda ruhi ne ai. Da kai da mala'ika duk ɗaya.
Ai basharun ne, wannan jikin shine hijabin. To an aka cire shikenan, a bacci kuma zai zo ku yi magana, za ku yi maganganu da shi a bacci ne. Wahayi ne, ga ƙarfin mala'ika, ga ƙarfin wuro maganansa za ka iya, saboda yankin jikinka akwai ruhi, saboda yankin jikinka ruhi na kuma malakiyun ne, ba bashariyun ba ne. To wannan shi ne. Min hasu kallamar arwaha, ta inda Allah yake magana da ruhi. Wa qad qala al-arifuna, arifai sun ce innal insana, shi mutum, inna ma sumiya basharan li mubasharati li umuri lati ta'awwaqahu an al-luhuqi bi darajati ruhi. Gaskiya ne, shi an kira mutum da mutum ne saboda mubasharansa li umurin ta'awwaqahu, akwai abubuwan da suke gogayya da shi ne yake shigansa, anil luhuqi bi darajati ruhi, gabarin ruhi. Wa min kalami inna hazal waqi'a waqa'i, wannan waqi'a allati taqul insan, wanda ke fadawa mutum fil manami a cikin bacci, jundun min junudillahi, runduna ne daga cikin rundunan Allah, ya qawi bihal imanu, wanda yake ƙarfafa imani wa sahibuha, mabucinta, bil gaibi, a cikin gaiba, idza kana ahlan lizalika, in ya zamo ahli ne ga haka. Wa in kana naqasan, idan tawaya ne, fi haƙƙil kamili, a cikin haƙƙin kamili al'i na